Gaisuwa da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan tasha ta Hula da Kallabi. Muna fata kuna cikin ƙoshin lafiya. Yau ma na ɗauke da wani bidiyo mai taken kada daɗin soyayya ya sa kai mata alƙawari guda bakwai. Ka guji mata alƙawari guda bakwai. Ku biyo mu a hankali za ku ji. Marabanku da dawowa. Idan wannan karan ne kuka fara zuwa wannan tasha ta Hula da Kallabi, muna godiya kuma muna fata za ku danna mana wato wannan jan rubutu da aka rubuta subscribe, kuma ku yi liking kuma yi comment. Muna sauraron ra'ayoyinku da shawarwari. Madalla. A kamar yadda muka yi muku magana a taken bidiyon namu shine kada kai wa budurwarka ko kuma wadda kuke soyayya da ita alƙawari guda bakwai. Wannan alƙawari guda bakwai za mu lissafo su. Alƙawari na farko, duk daɗin soyayyar da take tsakaninku da ita, kada ka taɓa mata alƙawarin cewa wai ba zan taɓa miki kishiya ba idan na aure ki. Wannan wani kuskure ne da maza suke yi. Daɗin soyayya ko don ta ji daɗi ko kuma ta ji kawai ne kaɗai namijin da ya dace da ita, ta ji farin ciki a zuciyarta, kana ganin cewa wannan shine hanyar da zaka bi ka faranta mata, to kuskure ne. Kada ka taɓa yadda ko ita ta nemi kai mata wannan alƙawarin, to ka san dabarar da zaka yi ka goce. Amma kada ka taɓa mata alƙawarin cewa wai daga ita ba za ka sake aure ba ko kuma ba za ka yi mata kishiya ba. Wannan babban kuskure ne. Sai alƙawari na biyu shine wato kai wa wadda kuke soyayya da ita cewa ai wato a rayuwa ba za ka taɓa rabuwa da ita ba. Kai ai har abada sai dai mutuwa, ko menene zai faru ai kai da ita kawai mutu ka raba. Amma dai haka kawai siddan tana raye kana raye, ai ba za ka taɓa rabuwa da ita ba saboda dai zaƙin soyayya, kuma dan ta ji daɗi, ta ji cewa eh lalle kana santa. Wannan kuskure ne, ya kamata maza mu gyara. Sai alƙawari na uku, ka mata alƙawarin cewa za ka iya wato rasa ranka saboda ita. Ka nuna mata saboda san da kake mata ai kai za ka iya rasa ranka ko za ka iya kashe kanka ko wani abu makamantan kalamai irin wanda za ka ga wasu mazan suna yi, wanda kuskure ne babba. Ya kamata mu gyara, mu gane menene abin da ke faruwa, mun san yau ba mu san gobe ba. Sai alƙawari na huɗu da wasu mazan suke yi wa matan da suke soyayya da su saboda zaƙin soyayya. Ka nuna mata cewa ai kai zaka iya wato zaka iya kashe rai saboda ita, zaka iya kashe mutum kaza kaza, irin wa'innan abubuwa duk babban kuskure ne. Domin kai abin da kake yake fitowa daga bakinka in ma ba da gaske kake ba, ita yana shiga ƙwaƙwalwarta ne kuma za ta riƙe abin ta kuma ba shi fassara ta gaskiya cewa za ka iya aikatawa. Saboda haka sai mu gyara, mu gane cewa wannan babban kuskure muke yi. Sai alƙawari na biyar, kai mata alƙawarin cewa ai kai duk duniyan nan babu macen da ka fi so kamar ta. Ka yi jam'u ka nuna kawai ita ce mace a rayuwa, bayan kuma kai ka san ƙarya ne wannan maganar, akwai matar da ta fita. To ya kamata mu gyara kalamanmu wajen bayyana wa masoyanmu mata irin wato ƙololuwar daraja ta soyayya da ta kai a zuciyarmu game da su. Sai alƙawari na shida shine alƙawari na shida, ka nuna mata cewa kai ba za ka iya, kai za ka iya rabuwa da kowa saboda ita. Wannan babban kuskure ne, ka ce wai za ka iya rabuwa da kowa saboda budurwa, saboda san da kake mata. Wannan magana ya kamata mu gyara ta, mu daina yi wa mata irin wannan alƙawarin, babban kuskure ne. Sai alƙawari na bakwai, kai wa mace alƙawarin cewa ai saboda san da kake mata kai a duniya za ka iya rasa ko menene, dukiyarka za ka iya salwantar da ita saboda san da kake mata, za ka iya rasa ko menene saboda tsantsagwaron san da kake mata. To wannan ma babban kuskure ne, ya kamata mu gyara shi. Duk irin alƙawarin da za mu yi wa masoyanmu, mu san irin wanda za mu yi, mu san irin wanda hankali zai iya ɗauka. Domin wani abin za ka faɗe shi ne ka faɗa kawai, amma idan ya zo a zahirin ba lalle ne ka iya shi ba. Kuma shi ita rayuwa tana iya canzawa, yau in ka san yau gobe baka san ta ba, komai na iya faruwa. Kuma domin me? Domin ita soyayya nan da muke gani tamkar tsuntsu take, mun riga mun sani. Duk yadda aka kai ga soyayya, idan Allah ya kai ita ba matarka bace, to wani zai iya zuwa lokaci guda ya ɗauke ta. Don haka sai mu Allah Ubangiji ya ba mu masoya na gari, ya sa mu saita bakunan mu wajen yi wa masoyan mu alƙawura na soyayya. Mu haɗa bidiyo na gaba domin ƙara samun wani bidiyon.